الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 11 ga watan Safar, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan tara 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 220 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 282, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب، وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Na'am.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم، فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Na'am.
وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, iza tadayantum bidainin, idan kuka yi mu'amala na bashi, idan kuka yi mu'amala ta bashi a tsakaninku, ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali da kuka ƙayyade aka ambace shi, faktubuhu, to ku rubuta shi. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, kuma lallai wani mai rubutu ya yi rubutu a tsakaninku da adalci. Wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada marubucin ya ƙi rubutawa kamar yadda Allah ya sanar da shi. Falyaktub, lallai ya rubuta. Wal yumlil alladhi alaihi alhaqu, Shi kuma wanda haƙƙin yake kansa shine wanda zai yi shibta, shine wanda zai yi shibtar abin da wato za a rubuta. Wal yattaqillaha rabbahu, Allah ya ce to sai ya ji tsoron, lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu daga wannan haƙƙi da yake kansa. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan, idan kuma wanda haƙƙin yake kansa wawa ne ko mai rauni, aw la yastati wa an yumilla huwa, ko kuma baya da ikon yayi shibtar shi da kansa, falyumlil waliyuhu bil adl, to lalle waliyinsa yayi shibta da adalci. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, sannan ku sanya shaidu guda biyu daga cikin mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance mazaje biyu ba, fa rajulun, to a samu namiji guda ɗaya, wa mar'atani, da mata biyu, mimman tardawna, daga cikin wanda kuka yadda da su, mina shuhada'i, daga cikin masu bayar da shaida. An tadilla ihdahuma, domin idan ɗaya daga cikin su ta manta, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayan daga cikin su ta tunatar da ɗayan. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, kuma kada masu bayar da shaida ko karɓan shaida su ki zuwa idan an kira su. Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi, kuma kada ku kosa, wato kada ku kosa an taktubuhu, wato ku ki rubuta bashin, saghiran kaɗan ne, aw kabiran ko mai yawa ne, ila ajalihi, zuwa ga ajalinsa. Zalikum aqsatu inda Allah, yin hakan abin da aka ambata a baya shine abin da yafi zama aqsatu, abin da yafi zama adalci a wajen Allah. Wannan ita ce gabar da muka tsaya a kanta. Allah ya ce zalikum aqsatu inda Allah, ay zalikum ana nufin almusharu ilaihi, almusharu ilaihi ana nufin ma sabaqa min al-ahkam, abin da ake ishara zuwa gare shi shine abin da ya gabata na hukunce hukuncen da aka ambata. Kiyaye wa'annan hukunce hukuncen aqsatu inda Allah shine abin da yafi zama adalci a wajen Ubangiji, ai aqwamu wa a'dal, shine abin da yafi tsayuwa yafi zama adalci. Wa aqwamu lishahadati, kuma shine abin da yafi tsayuwa wajen shaida, ai aqrabu ila iqamatiha, shine abin da yafi kusa wajen tsayar da shaida. Wa adna an la tartabu, kuma shine abin da yafi wato sanyawa ba za ku yi shakka ba, ai aqrabu ila intifa'ir raiba indakum, shine abin da yafi kusa ga ya kore shakka a wajenku. Yin hakan shine abin da zai magance shakka. A nan sai mu fahimci cewa ashe abin da ayan nan ta ambata na fuskantarwa daga Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ayar ta ƙunshi wato dokoki da hukunce-hukunce. To wannan dokokin da hukunce-hukunce Allah subhanahu wata'ala ya ce kiyaye su shine aqsatu inda Allah. Sai zama ƙarƙashin wannan jumlar za mu samu fa'idodi har guda uku. Fa'ida ta farko shine kiyaye wa'annan ka'idodin, musamman ɓangaren rubutawa da bayar da shaida. Wannan shine abin da ya fi zama adalci a wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda yin hakan ne zai sa a kiyaye haƙƙin masu haƙƙi, a kiyaye haƙƙin mai haƙƙi, sannan a kiyaye wato kada wani ya zalunci wani. Shi kansa wanda aka hana shi zalunci an taimake shi, shi kuma wanda aka tsare masa dukiyarsa shi ma kuma an kiyaye masa haƙƙinsa. Wannan shine fa'ida ta farko, wannan shine yafi zama adalci. Sannan abu na biyu shine kuma yafi zama aqwamu lishahada, shine abin da yafi tsayar da shaida. Domin idan aka rubuta wannan mu'amala da aka yi ta bashi, to ba za a manta ba. Ana cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra, duk abin da aka rubuta zai tabbata, amma abin da har da ce shi aka yi to zai iya guduwa. To aka rubutawa din kaga shine zai fi tsayar da shaidar ga abin da ya a rubuci, kaga ba maganan cewa a manta. Sannan fa'ida ta uku kuma shine aqrabu li adam al-irtiyab, shine abin da yafi kusa ya magance shakku, kada a samu shakka a cikin abin da za a bayar na shaida. A nan sai mu fahimci cewa ashe idan aka samu takarda a rubuce ana iya dogara da ita a shari'ance, idan rubutun an gan shi rubutu ne na mutumin da aka san shi da adalci. Ma'ana ko da mai bayar da shaidar ya rubuta shaidan, ya rubuta ya ajiye, kafin lokacin shaidar ya yi Allah ya masa rasuwa, to idan aka samu rubutun hannunsa wanda an tabbatar da cewa rubutun hannunsa ne, kuma an san da cewa shi mutumin kirki ne wanda ana karɓan shaidarsa, to za a yi aiki da wannan wasiƙa nashi da aka samu A rubuce ko da bayan mutuwarsa ne. Abinda zai ƙarfafa wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi fayabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Annabi yana cewa ma haqqu mri'in muslimin, ay laysa la'iq, bai dace ba ga mutum wanda yake musulmi, lahu shay'un yuridu an yusiya fi, yana da wani abu da yake nufin yayi wasiya a cikinsa, ya bitu lailataini, amma ya bari har ya yi kwana biyu ba tare da ya rubuta wannan wasiyar ba. Kada ya bari yayi kwana biyu illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face wannan wasiyar nashi tana rubuce a hannunsa. Hadisi ne Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisin Abdullahi dan Umar. To idan mutum ya rubuta wasiya, ko da ba kowa ya rubuta ta, sai bayan mutuwarsa ana bincike cikin kayansa sai aka samo cikin kundin rubutunsa ga wasiya ya rubuta, kuma an tabbatar da cewa rubutun hannunsa ne, to za a yi aiki da wannan wasiyar. Za a yi aiki da wannan wasiyar. An bayan rasuwarsa aka ga takardan a rubuce ko ƙarƙashin majingininsa ko kuma a cikin kundin rubutunsa, ko wani abu ya sa dat ya sa komai da sauran abubuwan dai da za a amintu cewa wannan rubutunsa ne, kuma gashi rubutunsa ne da kowa ya sani, kuma ya rubuta na bar wasiya kaza kaza kaza, wasiyar da ta cika ka'ida, to ya zama dole a zartar da wannan wasiyar. To kaga wannan shi yake ƙarfafa cewa ashe to ko da shaida ce, idan aka samu rubutun hannun mutum gashi a rubuce, ko da bayan mutuwarsa ne, to za a yi aiki da wannan rubutu da aka samu. Sannan ana fahimta cewa ashe ita shaida wata tafi wata, ashe ita shaida ba su taru sun zamo iri ɗaya ba. Wata shaidan tafi wata ƙarfi. Akwai shaidar da take al-aqwam, akwai shaidar da take al-qayyim, akwai shaidar da take kuma laysa biqayyim. Haka shaidun suke har mataki uku. Shaidar da take ba Qayyim ba ita ce shaidar da bata cika sharuɗan shaida ba. Duk shaidar da aka zo aka bayar da ita ba tare da ta cika sharuɗan shaidu ba, to wannan shaidar ba za a karɓe ta ba. Idan aka duba sharuɗa wanda muka ambata a darussan da suka gabata, aka samu shaidar bata cika waɗannan sharuɗan ba, to wannan shaidar ta zama ba karɓaɓɓiya ba. Sannan akwai shaida ta biyu, ita ce alƙayyim. Ita ce shaidar da ta kasance an samu abin da ake buƙata, amma an samu mafi ƙanƙantar abin da ake buƙata. An samu duk shaidu, amma an samu abin da yake mafi ƙanƙanta, adnal wajib, mafi ƙanƙantar wajibi, to wannan shaidan ta zama Qayyim. Sannan akwai shaidar da take al-aqwam, ita ce wadda ta cika dukkan sharuɗa kuma ta fuskar kamala. Ita ce shaidar da wato ta kammala duk abubuwan da ake buƙata na wajibi a cikinta. Dalilin da yasa kuma aka ce shaida ta kasu wato mataki-mataki kamar haka, faɗin Allah ta'ala wa aqwamu lishahada, mafi tsayuwa. Aka ce aqwam, aka yi amfani da wato af'alu tafdil, aka ce wa aqwam, mafi tsayuwa. Kenan akwai wadda bata kai ta ba kenan, ita ma tsayayya ce amma bata kai ta ba. Idan mutum ya tambaye ka menene misalin shaida alqayyim, shaida tsayayya amma wadda bata kai aqwam ba, sai ka ce to misalin ta shaidar mutum da rantsuwar wanda ya yi da'awa. Mutum ne ya zo ya yi da'awar cewa yana bin wani bashi ko wani abu irin wannan, me ya shaidar ka? Sai ya samo shaidu mutum ɗaya. Ina shaida na biyu? Babu. To sai ya yi mai? Sai ya yi rantsuwa. A satin da ya gabata mun ambaci wannan ko? Sai ya yi rantsuwa. Wannan rantsuwar idan ya yi ta, ga shaida ɗaya ga rantsuwa, ana haɗawa shaidansa ta zamo karɓaɓɓiya. To wannan shaida ce Qayyim, an gane ko? To akwai wadda ta fi ta zama tsayayya, wadda ita ce aqwam, a samu shaidu biyu. An gane? A samu shaidu guda biyu, shaidu guda biyu, an samu shaidu guda biyu, ko namiji biyu ko mace ɗaya, a namiji ɗaya da mata biyu. To wannan shaidan ta fi zama aqwam, domin idan aka samu masu shaida guda biyu ko shaida namiji ɗaya da mata biyu, to wannan zai fi kusa da daidai fiye da a ce mutum ɗaya ne aka samu aka haɗa da rantsuwa. Sannan idan aka samu shaidu biyu, ba a buƙatar wanda ya da'awar ya rantse. Wanda ya da'awar ba a buƙatar rantsuwa daga wajensa, shaidun biyun kawai sun wadatar. To kaga ita ce tafi zama aqwam, an gane? To sai kasance shahadar mutum biyu aqwamu lishahada, ita ce shaidar da tafi tsayuwa daga cikin shaida da ake bayarwa. Sannan a nan za mu fahimci cewa yana dacewa ga mutum ya nisanci duk abin da zai janyo masa shakka, ma'ana ya nisanci duk abin da zai sa a yi shakka a kansa. Duk wani guri da za a ganka ko wani abu da za ka yi wanda zai sa a yi shakka game da kai, A munana maka zato. To yana da kyau ga musulmi ya guji wannan abu, saboda Allah ta'ala ya ce wa adna Allah tartabu. Wato yana da kyau ga musulmi duk abin da zai janyo maka a yi shakka a kanka, to mutum ya ƙoƙari ne sun ci wannan gurin. Wa adna Allah tar shi ne abin da ya fi kusa Allah tartabu akan kada ku yi shakka akan wanda zai ba da shaidar ko kaza. Idan aka rubuta, aka yi kaza, aka yi kaza, yanzu kaga an kore duk wani abin da zai janyo mai shakka. Ashe in har za a iya yin abin da zai kore maka, za ka iya yin abin da zai kore maka shakka, kar a yi shakka a kanka, kar a muna da zato a kanka, to ka yi ƙoƙari ka yi wannan. Ƙarƙashin wannan sai mu samu fa'idodi. Fa'idodin shine kamar haka. Abu na farko, ashe addinin musulunci yana so ga dukkan wanda ya rungume shi, duk wanda ya rungume addinin musulunci, ana so ko yaushe ya kasance cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ba a so kai musulmi ne amma kuma al'amarin ka ya zama cikin kokwanto, kowa shakkar shi kake, sannan kuma kana barin kofofi da za a yi shakka a kanka. Ba a son haka a musulunci. So ake kai ka zama mai amintuwa da mutane, ka zama mai amintuwa in dai ba ka samu dalili ba wanda za ka yi shakka akan mutum. Kar ka zama kawai daga ganin mutum sai ka fara shakka a kansa, daga ganin mutum sai ka fara munana masa zato ba tare da ka san ba shi wane ne. Sannan kuma kai kar ka bar wata ƙofa da wani zai yi shakka ko kokonto a kanka. Musulunci so yake duk wanda ya rungume shi ya kasance cikin natsuwar zuciya da kwanciyar hankali. Sannan abu na biyu, za mu fahimci cewa musulunci yana yaƙar duk abin da zai janyo ma zuciya damuwa, ya janyo wa tunani damuwa. A tsaya ana tunani, abin nan daidai ne, da gaske ne ko ba da gaske ba ne, anya shaidan nan karɓaɓɓiya ce ko ba karɓa, anya ko wane kaza ne ko ba kaza ba ne, anya ko kazan nan wane ba haka yayi kaza kaza. Ba a san irin wannan a musulunci. Musulunci yana yaƙar irin wannan. Duk abin da zai janyo qalaq alfikri da kuma qalaq an-nafsi, musulunci baya son sa. Damuwar tunani da damuwar zuci, domin shakka tana haifar da damuwa a zuciyar ɗan adam, tana haifar da damuwa a tunanin ɗan adam. Sannan abu na uku, yana da kyau ga mutum musulmi idan ya samu kansa a wani gurin da za a iya kokwanto a kansa, wani ganka a gurin da zai iya munana maka zato, to kai ƙoƙari ka kore wa kanka wannan mummunan zaton da zai iya maka. Ya so da dama wannan asar ɗin da malamai suke kafa hujja da shi zai taimaka akan wannan fa'ida da muka ambata. Shine asar ɗin da malamai suke cewa rahimallahu ra'an kaffal ghibata an nafsihi. Allah ya ji kan mutumin da ya kange duk wata ƙofa da za a yi giba a kansa. Allah ya ji kan mutumin da duk ya rufe duk wata ƙofar da ba za a iya gibarsa ba, ba za a iya cin namansa ba, ba za a iya shakka a kansa ba, ba za a iya munana masa zato ba, duk ya rufe ƙofa. To wannan mutumin Allah ya ji kanshi da rahama. Kada mutum ya ce ni mutane suna kyautata mun zato tunda ni malam wane ne, tunda ni malamin su ne, tunda ni malam ne, suna kyautata mun zato, da haka ba za su yi shakka cikin lamarina ba. Kar mutum ya faɗi haka, domin shaidan yana gudu cikin jinin 'yan adam, cikin jikin ɗan adam, kamar yadda jini yake gudu. Wannan ma'anar hadisin manzon Allah ne. Shaidan yana gudu cikin jikin mutum, magudanar jini, kamar yadda jini yake gudana. Ya so da dama zai jefa wasu wasi a cikin zukatan mutane har su zo suna zargin ka da abin da kai kubutacce ne daga wannan abu. Ya so da dama shaidan zai ta sa musu wasu wasi, su ta kokwanto har su zo suna zargin ka da abin da kai baka da hannu a ciki. Su zo suna zargin mutum game da abin da shi kubutacce ne game da wannan abu, sakamakon barin ƙofa da yayi, ko kuma sakamakon ji da yake cewa ai ni na kai matsayin da ba za su iya shakka a kaina ba, ko ba za su iya kokwanto a kaina ba. Wannan ba daidai ba ne, musamman a cikin sha'anin abin da ya shafi mata ko dukiya. Musamman a sha'anin mata ko dukiya, nan ne aka fi samun matsala. A sha'anin mata, kar mutum a ganka da tsaye da wata mata ko a wani lungu ko a cikin duhu, ka bar ka buɗe wannan ƙofar, ko a ga wata mata ta shiga wajenka, duk wani abu, ko a ga ka shawo kwana wajen gidan mata, duka mutum ya kiyaye wannan. In ka shawo kwana sai ka lura nan gidan akwai gidan karuwai ne, ko ba ca karuwai, masu zaman kansu, gidan masu zaman kansu ne. Ka shawo kwana sai wani ya ganka, to cewa na zo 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 zo. Idan ya zo sai ka ja shi, ku yi kwana, ka gwada mai nan gidan ƙanwan mata ne, ku shiga cikin gidan. Mamma, ba yanzu na fita daga nan ba? Eh, yanzu kuka fita daga nan. Yawwa, to malam, me yasa? A'a, mu je kawai. Shedan yana gudu cikin jikin mutum kamar yadda jini yake gudana, magudanar jini.
Haka manzo Allah yi lokacin da wasu sahabbai suka gan shi yana tsaye da matar shi Safiya, yana itikafi, ta kawo masa ziyara. Ta taho sai dan raka ta haka, sun dan yo dan nisa, sai ga wasu sun haɗu. Da suka ga annabi tsaye yana tafi tare da mata, sai suka yi tare da wata mata, sai suka yi ƙoƙari suka yi kwana da sauri sauri haka, suka sha kwana. Sai annabi ya ce, ku zo, ku zo, ku zo. Suka zo, ya ce, ku duba, Safiya ce matata. Suka ce, haba manzo Allah, har da kai? Ya ce, a'a, shine ya faɗi hadisin. Ya ce musu, shedan yana gudana a jikin mutum a magudanar jini. Ce inna shaitana yajri min ibni adama majrad dam. Ya ce shedan yana gudu a jikin ɗan adam a magudanar jini. Sai mutum ya toshe ƙofa. Haka ɓangaren abin da ya shafi dukiya, kar a ce kai ne liman, kai ne malam, kai ne limami, da haka kai kafi kowa adalci, da haka wannan kes na masallaci ko wannan kes na kaza kai za mu ba ajiya. In dai kai ne malamin ko wani abu, to kakka yadda a samu wani mai kuɗi a bashi. Sai in kai malami ne ko mai kuɗi ne kai, to ana iya karɓa. Amma in dai malami ne talaka, to kakka karɓa, a samu wani mai kuɗi a bashi, wanda shi da kuɗinsa ba wanda zai samu wani abu na shakka a kansa, shi ma yake ɗauko nashi ya sa. Amma kai malami haka kawai a ɗauki kuɗi, yanzu shaiɗan ya shiga ciki. Yanzu ya ce ɗan ɗauki jika 20 ɗin nan ka yi magani, ba matsala, kafin a neme su an samu wata kafa ta abin nan, an samu wata hanya. In ka cinye jika 20 kana jira su shigo, kuma sai wata matsala ta taso, kuma sai ka ɗauki 40, 60 kenan. Kafin a jima sai a lalabo malam kuɗi babu, shikenan kuma sai a shiga dafa dafa. Kafin a jima kuma shikenan malam mutunci ya zube. Kuskure ne ba malami ajiyar kuɗi in dai talaka ne, in dai bai da hali a hannunsa, kuskure ne. Wannan zai jefa masa shakka. Kai ko da ma bai ci ba, sai an samu shakka, sai wani ya samu shakka a kansa. To duk wani abin da zai janyo shakka a kiyaye. Allah ce zalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu, ce illa an takuna tijaratan hadiratan tujirunaha bainakum. Sai dai idan ya kasance kasuwanci ne, tijaratan hadira. Nan lafazin tijaratan hadira an samu kira'o'i guda biyu a wajen malaman kira'a. Akwai kira'a da ta zo da nasaba wadda malam ya karanta a yanzu, illa an takuna tijaratan hadiratan. Wannan kira'a ce ta Asim, shi ya karanta da nasaba. Akwai kira'a kuma wadda aka karanta da rufa, ita ce kira'ar jumhur, illa an takuna tijaratun hadiratun, ita ce kira'ar jumhur. Idan mun ɗauki kira'an farko sai zamo ismu takuna mustatir ne, zaka kaddara shi da illa an takuna safqatu tijaratan hadira, sai zamo nan ismu tijaratan hadira ism ne na takuna. Idan kuma ita kuma jumla tudiruna za ta zama sifa ce ta tijara. Idan mun ɗauki ƙira'a ta biyu kuma ƙira'ar rufa'a, sai zama tijaratun shine ismu takuna, da wato hadiratun shi kuma ya zama sifa ce. Jumlan tudiruna ha bainakum sai zama shine khabar. An gane tijar din tijaratun, illa an takuna tijaratun sai zama ismu takuna ne. Hadiratun wannan sai zama menene? Sai zama sifa ce. Jumlar tudirunaha sai zama jumla ce mai khabariya, khabar ne na takuna. Lafazin at-tijara a larabci shine kullu safaqatin yuradu biha ar-ribhu, ita ce dukkan wata musaya wadda ake nufin riba da ita, wadda ake nufin samun riba, wanda shi ake cewa tijara. Haka zai ƙunshi saye da sayarwa, zai ƙunshi harkar kwadago, in yi maka aiki ka biya ni, zai ƙunshi harkar kwangila, zai ƙunshi duk wani abu irin wannan zai shiga ciki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira imani da jihadi da suna tijara. Yace ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Na'am.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijara, shin kuna son in nuna muku wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, da za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kasuwancin shine tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan ku yi jihadi a cikin hanyar Allah da dukiyoyinku da rayukanku. Ma'ana ka yi imani da Allah shine abin da za ka yi Allah ya musanya maka shi da me? Da sakamakon lahira.
Ka yi jihadi da dukiyarka da rayuwarka, shi kuma sai Allah ya musanya maka wannan, ya baka riba a kai ta hanyar baka aljanna da ni'imar da take cikin aljanna. To kaga wannan sai Allah ya kira shi da suna mai tijara. Kenan tijara shine duk wani musanya da za a yi wadda ake nufin riba a cikinta. Duk wanda zai yi imani da Allah ya yi jihadi fi sabilillah, riba yake nema. So yake in yayi wannan, Allah subhanahu wataala ya sakanka masa da mafificin abin da ya aikata. Lafazin at-tijaratul hadira da aka ce, wato ita ce wato kasuwancin da kuke yake gudana a tsakaninku. At-tijara al-hadira ita ce allatu taduru baina tujar, ita ce shine kasuwancin da yake zagayawa, yake kai kawo tsakanin 'yan kasuwa, wanda shine ka bayar ka karɓa, wannan ya bayar da kaya ya karɓi kuɗi, ka bayar da kuɗi a baka kaya, ko kuma kasuwancin da zaka bayar da kaya, ka bayar da kuɗi, ka bayar da kaya a baka kuɗi ba tare da lokaci mai tsawo ba. Wannan duk ana cewa tijara hadira, ba tare da an ɗauki lokaci mai tsawo ba. Mutum ya ɗauki kaya ya ce wani ina zuwa, ko ya ɗauki kaya ya ce to zan je in kawo maka kuɗi in an jima kaɗan, wanda ba zai ɗauki wani lokaci ba. Zai zo da safe ya ɗauki kaya a wajenka, ka ce farashin sa kaza ne, da haka ka je in ka je ka saida a farashi na kaza ne, da haka in ka je ka saida abin da ka samu sama na riba naka ne. Yanzu kaga ya ɗauki kayan, shi kuma zai je ya saida, in yamma ta yi ya kawo maka kuɗin kayanka. Duk wannan tijara ce hadira, ba a ce mata dain, ba a ce masa bashi. Wato tijara ce hadira, tunda abu ne da yake zagayawa ba tare da wato an ɗauki lokaci mai tsawo ba. An kira ta da suna hadira, suka ce li'anna al-bai'a wa thamana kilahuma hadir, saboda abin sayarwar da kuɗin kowanne yana nan halarci, ga kuɗi ga kaya, ga wuri ga waina ne, ga kuɗi ga kaya. Shi yasa aka ce mata tijaratun hadira. A nan sai mu fahimci cewa ashe kasuwanci a musulunci halal ne, da Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadira. Wannan illa din wasu suka ce istisna'i ne munqati'i, ma'anan sa lakin an takuna tijaratan hadira, ya ce sai dai idan ya kasance kasuwanci ne hadira wanda yake kuɗi hannu, ga kuɗi ga kaya. Wasu kuma suka ce istisna'i ne muttasil, ana cewa wato sai in wannan kasuwancin ne shi ba sai kun rubuta ba, sai zama istisna'i ne muttasil. Duka malamai sun ambaci wannan. To amma wannan itlaqin da aka yi, aka ce illa an takuna tijaratan hadira, aka saki kasuwancin a sake ba kaidi, sai dai in kasuwanci ne wanda kuke yin sa kuɗi hannu, ga kuɗi ga kaya. Suka ce malamai suka ce wannan kaidin, wato wannan itlaqin an kayyade shi da wasu nassoshi wanda ba sa cikin ayar. Kuma nassoshin galibi mun ambace su a ayoyin da suka gabata a baya inda muka yi maganar kasuwanci. Da a ce mutum zai zo yi kasuwanci na haram, ya sai da abin da yake haram ne a yi amfani da shi a musulunci, kaga wannan baya halatta. Amma wannan ba mu fahimce shi a nan ba, mun fahimce shi ne a wasu nassoshi na daban. Baya halatta mutum ya yi kasuwanci da abin da yake haram. Haka kuma da a ce mutum zai yi kasuwancin da yake akwai riba a ciki, shi ma baya halatta. To amma shi ma ba mu fahimci wannan a cikin ayar ba, mun fahimce shi ne a cikin wasu nassoshi a can daban. Kenan nan da aka ce illa an takuna tijaratan hadira, aka yi itlaqin tijara din. To wannan itlaqin muqayyadun ne bin nusus dalla ala anna tijarata la budda fiha min shurut. Za a kayyade ta ne da nassoshin da suke nuni zuwa ga cewa kasuwanci dole sai an cika ka'idodin kasuwanci kafin ya tabbata. Wannan shine da haka wannan itlaqin muqayyadun ne bi nususin ukhra, an kayyade shi da wasu nassoshi. Kasuwanci sai wanda ya halatta ya cika ka'idodin kasuwanci. Illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Lafazin hadira kenan sai zama diddu qaulihi ta'ala idza tadayantum, zai zama kishiyar faɗin Allah ta'ala idan kun yi mu'amala ta bashi. Tijaratun hadira kishiyar idza tadayantum bidainin ne. Alhadir ma siwa dain, abin da yake hadir to abin da yake kishiyar bashi kenan. An gane wannan? Wannan kasuwanci ne na kuɗi hannu, ba maganan bashi, wancan kuma dainun ne. A nan sai mu fahimci cewa ashe kasuwanci iri biyu ne, akwai tijaratun hadira, akwai tijaratun ghairu hadira. Akwai kasuwancin da yake hadir ne, ga kuɗi ga kaya. Akwai kuma kasuwancin da yake ba hadir ba ne. To shi wanda yake hadira ɗin wanda aya ta ambata, shi da wanda yake zagayawa tsakanin mutane ba tare da an ƙayyadewa kuɗin ko kayan lokaci ba. Amma tijara wadda take hadira ita ce kasuwancin da ko nan gaba za a bayar da kuɗin ko nan gaba za a bayar da kayan. Idan nan gaba za a bayar da kuɗin ya zama dain, idan nan gaba za a bayar da Kayan ya zamo salam. Da fata an fahimta. Zai zamo dainun, kasuwanci na bashi, idan ka karɓi kayan nan gaba za ka kawo kuɗi. Zai zama bai'us salam idan ka karɓi kuɗin nan gaba za ka kawo kaya. Kowanne ana ce masa tijara gairu hajira. Amma tijara hajira shine ga kuɗi ga kaya ba tare da an ɗauki wani dogon lokaci ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tudirunaha bainakum, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, sai dai idan kasuwanci ne kuɗi hannu, an yi arhaba bashi kenan, kuɗi hannu, tudirunaha bainakum, da kuke juya shi a tsakaninku, ai tata'atunaha bainakum, wannan ya bayar, wannan ya karɓa, ya bayar da kaya ya karɓi kuɗi, ya bayar da kuɗi ya karɓi kaya, kamar haka. A nan sai mu fahimci cewa ashe al'aslu fi tijara ad-dawran, ashe asali a cikin abin da ya shafi kasuwanci shi da kayan su riƙa zagayawa, su tafi a karɓi kuɗi a sayo, zagayawa, ad-dawran shine al'aslu fi tijara. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tudirunaha bainakum. Amma abin da yake rakid ne, bai juyawa, allazi la yudaru, kaya kaddaran da bata juyawa, a jibge take, wasu malamai suka ce wannan ba a ce masa tijara, wasu daga cikin malamai. Shi yasa ma suke cewa irin wannan ma bai da zakka. Irin wannan kayan a jibge wanda ba su juyawa, to su ba su da zakka. Suka ce zakka inna ma hiya fil mali alladhi yudaru, zakka ana fitar da ita ne, zakatu urudut tijara muke magana, zakatu urudut tijara. Suka ce sai fa idan kayan kasuwancin kayan kasuwanci ne da suke zagayawa, suke kai suke kawowa. Wannan shine mazhabar mu ta Malikiya, wannan shine mazhabar Malikiya. Suna cewa at-tujaru ala qismaini, yan kasuwa sun kasu gida biyu, mutarabbisun wa mudir. Akwai mutarabbis, akwai mudir. Akwai wanda shi kayan a aje suke ba sa juyawa, akwai kuma wanda juyawa suke yi. To suka ce mutarabbis shine wanda zai sayi kaya wanda ba sa ba, wato za su daɗe a aji, kayan za su yi shekara 2, shekara 3, kamar wanda zai sayi kare, ya sayi kare ya aji da niyyar zai saida shi, amma ba yanzu ba, so yake sai nan da shekara 7 ya yi tsada sannan zai saida shi. Ko kuma ya sayi gida amma da niyyar saidawa ya sayi, da niyyar tijara ya sayi shi, ba da niyyar zama ba, ba da niyyar ya sa haya ba, da niyyar ya saida shi, amma ba yanzu nan take zai saida ba, so yake ɗiban masa wasu shekaru sannan ya ƙara kuɗi sai ya saida. To suka ce irin wannan kasuwancin wato ana ce masa wato kasuwanci wanda yake mutarabbis, wanda Malikiya suka ce ba za ka fitar masa da zakka ba a lokacin da ka tashi lissafin zakka, ba za ka yi lissafi da shi a cikin zakka ba, ko da ku ya ɗauki shekaru masu yawa, sai shekaran da ka sayar da shi. Shekarar da ka sayar da shi, ko da ya shekara 5 ne muƙaddara, to yanzu lokacin da ka sayar da shi sai ka cire masa zakkar shekara guda. An gane ko? Sai ka cire masa zakkar shekara guda. Waɗan a cikin Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiya ya kawo wannan, juz'i na 15, shafi na 16 zuwa shafi na 25, duka yana tattauna wannan matsalan Ibn Taymiya, kuma da irin salon yanda ya koro zancen kamar ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi na Malikiya, duk da bai fito ya ce shi ne ra'ayin da ya karkata gari, amma a irin siyakin yanda ya koro magana zaka kamar yana karkata wannan ɓangaren. Haka idan ka duba Hashiyatu Dasuqi, juzu'i na farko, shafi na 474, shi ma ya kama maganganun malaman Malikiya akan wannan matsalar. Suka ce kuma wannan shine zai fi zama sauƙi ga mutane. Abin da yake jibge yana ajiye, aka ce duk shekara kai ta fitar masa da zakka, to suna ganin kamar akwai wani abu na tsanantawa. Amma su sauran malamai, sauran mazahib din, su suna ganin a'a, ko shi in dai da niyyar kasuwanci ka saye shi, to wannan dukiya ce ta kasuwanci, sai dai tijara ce rakida, kasuwanci ne wanda ka ajiye kana jiran yayi tsada, wanda wannan yana faruwa da yawa a tattare da mutane. Ko kuma ya zama ka sayi kaya lokacin suna marshi, daga baya kuma sai kasuwansu ta daina marshi, sai su zamo suna nan a ajiye a hannunka kana jiran masu saya, sai can ba a rasa wani ya zo sai ɗaya, wani ya zo ya sayi ɗaya. To suka ce kaga wannan bai raba shi da zama dukiyarka, ba wanda zai ce ba dukiyar kasuwanci ba ce. Da haka idan ka tashi lissafin zakka, suka ce hadda shi zaka fitar wa zakka, shi ma dole sai ka fitar masa da zakka. A taƙaice dai, kar in tsawaita magana akan wannan, abin da ya shafi kaya na kasuwanci wanda ba sa gudana, ba sa juyawa, irin wanda muka ambata, magana a kansu ta tsaka-tsakiya shine idan ya kasance kayan masu yawa ne, masu tsada ne.
Kuma suna da yawa, kuma ka sayo su sai kasuwarsu ta daina marshi. Ka sayo su baka sayar da kaso 1 cikin 10n su ba, kasuwarsu ta daina marshi. Ko kuma ya zama kaya ne haka masu yawa mutum ya sayo da niyyar saidawa, ya zama an daina sayan su. To a irin wannan mazhabar Malikiya za ta fi ƙarfi a nan. Idan kuma kaya ne wanda ka sayar da yawancinsu, kaɗan ne suka rage, sai kuma suka daina marshi, to wannan mazhabar jumhur za ta fi daidai da su, sai ka sa su cikin lissafin zakka. Duk shekara in ka tashi lissafi sai ka lissafa da su. Ka sayo kaya, ka sayar da kashi 80 cikin 100 na yawansu, kashi 20 ne ya rage, ko dan bai da kyau sosai, ko kuma dan an daina yayinsa ko ya daina marshi, ya rage a hannunka. To kuma ana ɗan sayansa amma da kaɗan da kaɗan yake shiga, to sa shi cikin lissafin zakka. Amma ka sayo kayo odar manyan kaya na kuɗi masu tsada, wasu injinoni ka kawo, sai aka ce ai ba irin su ake so ba. Yanzu kaga sun zauna a hannunka, ka wani kamfani yana nema ka sayo, sai aka ce ba a buƙatar irin su, za su sauro a hannunka. Yanzu kaga ba za su shiga ba a lokaci guda, kuma ga su da tsada na miliyoyin kuɗi. To aka ce duk shekara ka cire musu zakka, akwai takura. To sai zama sai ka bar su a nan jibge, suna shiga da kaɗan da kaɗan. Duk wanda ka saida, lokacin da ka saida shi sai ka cire masa zakkarsa. Duk wanda ka saida, lokacin da ka saida masa sai ka cire masa zakkarsa. Wannan zai fi zama tsaka-tsakiya, wallahu alam. Allah ta'ala ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum jinahun alla taktubuha. To babu laifi akan ku ko da ba ku rubuta shi ba. Wannan fa'un din atifa ce, ko ta zama littafri'i ce, ma'ana sai ya kasance a wannan halin laisa alaikum ismun fi adami kitabatiha, ba ku da laifi idan ba ku rubuta ba. Damirin da ya zo a cikin taktubuha zai koma zuwa ga tijara din. To kenan ba laifi ku rubuta wannan tijara din, wato ba laifi ba sai kun rubuta ba, ko da ba ku rubuta ba, ba ku da laifi. A nan sai mu fahimci cewa ashe kasuwancin da yake kai kawo tsakanin mutane, to babu laifi ga su mutanen, babu laifi a kansu idan ba su rubuta ba. Abin da yake kai kawo a saye, a karɓa, a bayar, domin wato mantuwa a irin wannan halin za ta yi nesa, kuskure zai yi nesa da wato da abin da ake tunani. Dama abin da ake jin tsoron a manta ko a kuskure. To idan abu ne ɗazu-ɗazu ka amshe shi, yanzu ka kawo kuɗin, ko kuma nan take ne za ka karɓa ka kawo kuɗin nan da 'yan mintuna, kaga nan ba a magana cewa za a manta ko magana cewa za a samu kuskure. To nan ko ba a rubuta ba babu laifi. In an rubuta shi ne ya fi zama aula, amma ko ba a rubuta ba an ɗauke jina, an ɗauke laifi, babu laifi a kan ku ko da ba ku rubuta shi a irin wannan halin ba. Saɓanin wato kasuwanci wanda sai nan gaba za a bayar da kuɗin, ko kuma sai nan gaba za a bayar da kayan, kaga nan ana iya mantawa saboda za a ɗauki lokaci. Kaga nan an ɗauki wata 3, ko sai bayan shekara guda, ko sai bayan wata 6, kaga nan ana iya mantawa ko ana iya samun kuskure. To a nan a rubuta shi ne abin da ya fi dacewa. A nan sai ya zamo wato rubutun ya zamo dole a rubuta, ko kuma wato ya zama fardu kifaya ko ya zama fardu ayin, kamar da muka ambata a baya idan ba a manta ba. Idan rashin rubutawar zai kawo haƙƙin ya salwanta, sai rubutun ya zama dole. Wannan kenan. Don haka kasuwanci idan ya kasance ila ajalin musamman ne, nan rubuta shi ko dai ya zama wajibi idan ana jin tsoron dukiyan ta tozarta, musamman ya zama wani ne kake ma wakilci, ko dukiyar marayu ce kake wakilci, ko wani ne ya wakilta ka. To a nan rubutawan ya fi zama dole, ka rubuta ɗin zai zama dole in dukiyar ba taka ba ce, ta marayu ce ko ta wani ce. Amma idan taka ce kuma ka amintu da shi wanda ka ba wa bashin ko wani abu, sai ba ku rubuta ba, ba laifi. Fa in amina ba'dukum ba'da falyu'addi alladhi utmina amanatuhu, kamar da aya ta gaba za ta ambata. Allah ya ce falaysa alaikum junahun alla taktubuha wa ashhidu idza tabaya'tum. Sannan ku kafa shaida idan kun wato kulla cinikayyar. A idza ba'a ba'dukum ala ba'd, idan sashin ku ya sayar wa sashi, duk da an ce rubutun ba dole ba ne, amma ku sa shaida, ku nemi wani ya muku shaida. A nan idan muka lura akwai yin umarni da shaida. Allah ya ba da umarni cewa a yi mai a kafa shaida, amma abin tambaya, shin umarnin na wajabci ne ko umarni ne na mustahabbanci ko umarni ne na irshadi? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce umarni ne na wajabci, wanda wannan shine ra'ayin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, shine ra'ayin Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar, shine ra'ayin Abi Sa'id al-Khudri, shine ra'ayin Sa'id ibn al-Musayyab cikin tabi'ai, da Mujahid da Ad-Dahhak da Ata Da Ibn Jarir, Shekul Mufassirin, da Ibrahim Nakha'i, da kuma Jabir bin Zaid, da Dawud az-Zahiri, mazhabar Zahiriya, da Imam Tabari, wancan Ibn Jarir, wannan kuma Imam Tabari, duka wannan suna da ra'ayin cewa rubutun wajibi ne. Dalilin su suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato na ce rubutu shaida, dukansu sun tafi akan cewa sanya shaida idan an yi kasuwanci wajibi ne. Dalilin su kuma suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa shaida lokacin da ya sayar da wani bawansa. Lokacin da manzon Allah ya sayar da wani bawansa, ana kiran wato ya sayar da bawansa ga wani da ake kira Al'adda bin Khalid bin Hauza, Al'adda bin Khalid bin Hauza radiyallahu an. To sai manzo Allah ya sa aka rubuta wasiƙa: Bismillahir rahmanir rahim, hadha mashtara al-Adda bin Khalid bin Hawzata min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ishtara minhu abdan la da'a wala gha'ilata wala khibsa, bai al-muslimi lil muslim. Haka aka rubuta wasiƙar. Aka rubuta da sunan Allah mai rahama mai jin kai: hadha mashtara al-adda'u bin Khalid, wannan shine abin da Adda bin Khalid ya saya, bin Hauza, min Muhammadin Rasulullah, daga anai Muhammadu manzan Allah. Ishtara minhu abdan, ya sayi bawa daga manzan Allah, la da'a, bawan da bai da wata cuta, wala ga'ila, kuma a cikin kasuwancin ba wani abu na algishi ko yaudara, wala khibsata, kuma bawan bai da wasu munanan ɗabi'u wanda zai iya guduwa, ba barawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba kaza ba ne. Bai al muslimi lil muslimi, ciniki irin na tsakanin musulmi da musulmi. Hadisi ne wanda Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah daga Abdul Majid bin Wahab, yake cewa qala lil Adda bin Khalid bin Hauza, Adda bin Khalid bin Hauza ya ce da ni: ala uqri'uka kitaban katabahu li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin kana son in karanta maka wani littafi da manzon Allah ya rubuta mun shi? Ya qala, ya ce qultu bala, nace masa ina so. Yace fa akhraja li kitaban, sai ya fiddo min wannan littafin. To sai ya karanta masa shi: haza mashtara al-adda'u bin Khalid bin Hauza, zuwa ƙarshen hadisin. Suka ce to tunda manzon Allah ya yi ciniki, ya sai da bawa, kuma ya sa shaida har ma aka rubuta, suka ce to shaidan wajibi ce. Wanda ita ce hujjar su. Wasu daga cikin malamai suka ce shaidar linnadbi ce, wannan umarni ne na mustahabbanci, ba wai umarni ba ne na wajibci, shaidar ba wajibi bace. Wanda kuma an samu da yawa daga cikin salaf sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Cikin su akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Imam Sha'abi, akwai Malik ibn Anas mai mazhabar Malikiya, da Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, da Imam Shafi'i, da Imam Ahmad, al-a'immatul arba'a, duka akan wannan ra'ayin suke. Sun tafi akan cewa kafa shaida idan an yi kasuwanci ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Su ma kuma sun yi riko ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sayar kuma ya saya ba tare da ya sa shaida ba, wanda Ibn al-Arabi ya ƙarfafa wannan zancen. Amma su waɗancan sun ba da amsa da cewa ai wannan fi mawadi al-i'timan ne. Suka ce duk inda kaga manzon Allah ya saya ko ya sayar ba tare da an sa shaida ba, to wannan a fage ne na amintuwa, ya amintu da mutumin ne, wanda Allah ta'ala ya ce fa in amina ba'dukum ba'da, in ya amintu da shi to ba sai an kafa shaida ba. Amma dai a magana mafi inganci umarnin ba na wajibci ba ne, domin manzon Allah ya saya kuma ya sayar ba tare da shaida ba. Har ya rasu ya bar wato silkensa a hannun wani Bayahudi a matsayin jingina da ya sayi kaya a wajensa ba tare da ya sanya shaida ba. Don haka dai kafa shaidar mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, bisa magana mafi inganci. Sannan akwai masu hassase wannan da manzan Allah, amma asali babu khususiya a ciki, ba khususiya bace ta manzan Allah ya saye ko ya sayar ba tare da shaida ba, babu khususiya. Al-aslu adamul khususiya, ba wanda zai yi da'awar khususiya a nan tunda babu dalili. Sannan kuma wajabta sa shaidan zai jefa mutane cikin mushakka saboda yawan musanya da ake yi, wanda ya zo ya sayi salula, wanda ya zo ya sayi kaza, wanda ya zo, kana da shagon kaya da yawa, a ce kuma kowanne sai ka kira shaida. To kaga za a samu mushakka, za a samu tsanantawa. Kana da shago da kake sayar da kaya iri daban-daban, wannan ya zo ya saya, wannan ya zo, kuma kowanne sai ka nemo shaidu, kuma shaidun ba kowa ba ne sai wanda yake yardadde adali. To kaga akwai takurawa, in dai ba shaidu zaka nemo guda biyu ka ajiye ba kana biyan su, Duk wanda ya zo ya saya, ku fara shaida da wanda. To kaga shi ba dai akwai takurawa. Da haka dai magana mafi inganci, kafa shaidar ba wajibi ba ne, sai fa idan dukiyar ba taka bace. In dukiyar ta wani ce, kamar kana yi ma wato marayi walici ko kana yi ma wani wakilci, to nan rubutawar ya fi samar da aminci, musamman idan ciniki ne mai haɗari. Idan ciniki ne mai haɗari, ana iya faɗuwa, ana iya tashi, ana iya gurguncewa, to a irin wannan akwai buƙatar ka sa shaida. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan kuma akwai nuna cewa kafa shaidar ana son in za a kafa shaidar, shaidar a bayar da ita a lokacin da aka kulla cinikin, ba wasu bayan cinikin ba ko kuma kafin cinikin. Domin kafa shaida kafin ciniki, to ai cinikin bai riga ya kullu ba, akan me zaka ba da shaida? Ba a riga an kulla cinikin ba. Ashe ba za ka ba da shaida ba kafin a yi cinikin. Haka kuma ba sai an gama cinikin ba, an watse, daga baya kuma bayan kwana 2 a zo a nemo shaidu. Mai yiwuwa wani abu ya zo ya shiga daga baya, kafin shaidun su zo har wani abu ya shiga. Shi yasa Allah ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum, ku kafa shaidar a yayin da kuka kulla cinikin, ba wai sai kafin kulla ciniki ba ko kuma bayan kulla ciniki da lokaci mai tsawo. Wa ashhidu idza tabaya'tum wala yudarra katibun wala shahid, wala yudarra katibun wala shahid. Lafazin yudarra suka ce ma'khuzatun ne min al-idrar, zai iya kasancewa mabniyun lil fa'il, sai ya zama asalinsa yudarir tare da yawa ra'un din kasra idan ka kwance shaddar, ko kuma ya zama mabniyun lil maf'ul, sai ya zama asalinsa yudarar tare da yawa ra'un din fataha idan ka kwance shaddar. To a nan li'irabin zai canza, li'irabin kitabun da kuma shahidun, wala yudar katibun, li'irabin katibun da shahidun zai canza da gwargwadon yadda ka ɗauke shi. Idan ka ɗauke shi mabniyun lil fa'il, wala yudariru, wala yudariru, sai zama katibun wala shahidun fa'ili ne, kowannen su fa'il ne. Ma'ana kada mai bayar da shaidar, mai wato rubutun da mai bayar da shaidar su cutar, kada su yi cuta. An gane ko? Sai zama su wato su ne, sai zama su ne fa'il din, katibun da shahid fa'il ne. Dan haka sai ya zama mai rubutun da mai shaidar kada su yi cuta, kada su sanya cuta a cikin rubutunsu da bayar da shaidarsu. Idan ko muka ɗauke shi da mabni wato lil majhul, muka ɗauke shi mabni lil maf'ul, muka ɗauki lafazin wato yudarra da ma'anar yudarar, wala yudarru ko wala yudarar, yudarar zai zamo tunda laɗin nan na wato abin nan ce, nahiya ce, ko zai zamo ƙarshensa da ɗauri, wala yudarar. To a nan sai ya kasance katibun da shahidun na'ibu fa'il ne. Kun gane ko? Sai su zamo na'ibu fa'il, ma'ana su kar a cutar da su. Kun fahimta? Kada a cutar da su, kada ku masu cinikin ku cutar da mai rubutu ko ku cutar da mai bayar da shaida. Mutum dan ya zo ya bayar da shaida, a je a yi masa ta'addanci a cutar da shi. Allah ya ce kada ku yi haka. Dan mutum ya zo ya rubuta, a cutar da shi saboda ya yi rubutu ko kuma saboda ya bayar da shaida, a cutar da shi, kada ko ɗaya ya faru. Kenan in mun ɗauke shi yudarir, su kada su yi cuta. In mun ɗauke shi yudarar, su kar a cutar da su. Kaga wannan balaga ce ta Alkur'ani. Akwai balaga ta Alkur'ani, zaka kalma guda ɗaya ta zo kuma tana iya ɗaukar fuskoki guda biyu wanda ba sa cin karo da juna. A cikin wannan akwai nuna haramcin cutarwa ga shi mai rubutun ya yi cuta ko mai bayar da shaida ko shi a cutar da shi. Wannan haramun ne shi ya yi cuta, kuma haramun ne shi a cutar da shi. Allah ya ce wala yudarra katibun wala shahid. Allah ya ce wa in taf'alu, idan har kuka aikata, ma'ana kuka cutar din, shi mai masu bayar da shaida, mai rubutun da mai bayar da shaidar ya cutar, ko kuma ku kuka aka cutar da su, idan har kuka aikata hakan, fa innahu, to wannan cutarwar fusuqun bikum, fasikanci ne game da ku, ai khurujun bikum an ta'atillahi ila ma'siya, wato zai fitar da ku daga yi wa Allah da'a zuwa ga me? Zuwa ga sabawa Allah. Asalin kalmar alfisqu a lugar Larabci shine alkhuruju, fita. Daga nan ne aka samo kalmar fasaqati thamaratu, fasaqati thamara, fasaqati samara ai idza kharajat min qishriha. Idan dan ice ya fito daga cikin kwansansa sai a ce fasaqatil athamara, ma'anansa shine fita. To idan aka ce fasikanci a shari'a shine fita daga yi wa Allah da'a. A nan sai mu fahimci cewa Ashe ita cutarwa, sawa'un ta faɗa kan mai rubutun ko mai shaidar ne ko kuma su ne suka yi cutar, kowanne dai fasikanci ne. Shi kuma fasikanci ya tarattabu alaihi zawalul wilaya. Idan aka kama ka da fasikanci, to duk wani wakilci da wani walicci da wata shaida da wane ne, duka ana gusar da ita daga kanka, amma da khassa. Ba za a karɓi shaidanka ba, ba za a karɓi kazanka ba, ba za wani abubuwa duk ba za a karɓe su daga wajenka ba, sai fa kaɗai wanda malamai suka ɗan togace. Da haka suka ce ba a karɓan shaidan fasiki a cikin abin da ya shafi haƙoƙi, abin da ya ake da alaƙa da haƙƙin wani, to ba a karɓan shaidan fasiki. Ba a karɓan shaidan fasiki a cikin abin da yake da alaƙa da ruwaya, kai dukkanin al'amuran addini wanda yake da alaƙa da tabbatar da wani abu na shari'a ko tabbatar da wani hukunci ko tabbatar da wani haƙƙi akan wani ɗan adam, to ba a karɓan shaidan fasiki a nan. Ina fata an gane. Amma malamai sun togace cewa ana karɓan shaidan fasiki idan ya tabbatar da ita ga kansa. Idan ya zo ya ce Alhaji wane yana bi na jika 100, nan muna karɓan shaidansa. Ina fata an fahimta. Idan ya zo ya ce fasiki ne, amma ya zo ya ce wane yana bi na kuɗi, ya tabbatar da shaida ga kan kansa, to ana karɓan shaidansa. Domin ko kafiri ya zo ya bayar da shaida akan kansa, ana karɓa. Sannan ana karɓan shaidan fasiki idan ya zo maka da kyauta, ya ce kaga wannan kyautar, eh, Alhaji wane ne ya aiko ne ya ce in baka. Ka kalle shi ka gan shi dai da wani aski haka da wani abu dai haka, ka gan shi dai ga alama tafiyar sama ta fasikancin ce, suturan sama akwai fasikanci a ciki. Ya zo ya kawo maka kuɗi, ko ɗan daudi ne ya zo ya kawo maka kuɗi ya ce Alhaji wane ne ya aiko shi, ka karɓa kawai, ba matsala. Ka iyakacin fasikanci ne, yana tafiya yana rangwada yana kaza yana kaza, yanzu Alhaji wane ne ya aiko ne ya ce in kawo maka kyautar kuɗi, to ya halatta ka karɓa. Ya halatta ka karɓa ana, babu laifi a nan. Malamai sun yi istisna'in wannan. Haka wakilci, idan ya ce wannan kayan Alhaji wane ne ya wakilta ni in sayar da su, to nan ya halatta kai ma ka saya. A wajen wakilci ya ce wannan kayan na sayarwa ne, kuma Alhaji wane ne ya wakilta ne ya ce in na ga mai saye in sayar masa, to nan ma ana karɓa. Ya halatta ka sai kayan a wajensa, babu laifi akan wannan. Sannan ana karɓan shaidansa a wajen izini. Idan ka ce salamu alaikum, in shigo, ya ce shigo, fasiki ne kuma, to ka shigo ba matsala. Nan babu sharaɗin adala a ce dole sai adali ya ce ka shigo sannan za ka shigo. Ko fasiki ya maka izinin cewa ka shigo, inda ka nemi izinin shigowa ya ce ka shigo, kana iya shigowa. To misalin irin wannan, dukkanin wani labari na mu'amala idan ba shaida ba ce alal ghairi, ana karɓa. Duk wani akhbarul mu'amalat idan har bai kasance shahadatun ce alal ghairi ba, fasiki ya zo ya faɗa, to wannan ba laifi, irin wannan ana iya karɓa. Bangaren abin da ya shafi waliccin aure, nan ne suka yi saɓani. Shin fasiki zai iya walintakar aure, ya mace walici? Sun yi saɓani. Imamu Shafi'i ya ce ba a karɓar wulaya, walici na fasiki. Idan fasiki ya zo ya wato ya mace alwalanci, ba a karɓar alwalancinsa, sai an nemo wani tsatsan mutum wanda yake adali sannan a karɓi walicinsa. Amma sauran mazahib irin su Abu Hanifa, Malik sun ce a'a, ana karɓan walicinsa ko da fasiki ne. Ko da fasiki ne ya zo ya bayar da yarsa aure, aka cika ka'idodin aure da sharuɗa, suka ce za a karɓa, domin ai shi yake kula da dukiyarta. Dukiyarta a hannuwa take? A hannunsa take. Duk da fasikancinsa shi yake kula da, tun da yarsa ce, tun da kaza ɗinsa ce, dukiyarta a hannunsa take, shi yake kula da ita. To kaga zai iya walici, zai iya zuwa ya mata walici. Sannan kuma suka ce akwai wannan abin da ake buƙata na bata kariya na wannan kishin, ko da fasiki ne akwai shi tare da shi, na kishin ya kare ta in an taɓa ta. Wani fasikin ma ya fi ka zafi, domin idan mashayi ne ka taɓa ƙanwarsa ko ka taɓa yarsa, ai zai zo, in baka yi hankali ba da gatari zai zo bakin ƙofar gidanka ya ce don me za ka taɓa ƙanwarsa. To kaga wannan abin da ake buƙata dama walicin saboda ka kare ta, kar a cutar da ita, kar a yi kaza, zai iya tabbatar mata da wannan a matsayin shi na babanta ko wanta ko kaninta ko ɗanta ko wani abu irin wannan. Da haka dai magana mafi inganci ana karɓar walicin ko da mutum ko da fasiki ne, shine kauli rajihi. Idan mutum ya bayar da shaida sai aka yi bincike aka gano shaidan zurci ya bayar, ya bayar da shaida an yadda da shi, an gan shi kamili, aka yadda da shi, ashe can an ba shi cin hanci, aka haɗa baki da shi zo ya bayar da shaida ta zur, to babu wani haddi da shari'a ta tanada da za a yi masa sai dai ta'aziri. Da haka alkali ne zai ga irin hukuncin da ya dace da shi, ko a sa masa tara ko wani hukunci dai mai tsauri Wanda 'yan baya za su gani su shiga taitayinsu. Fasiki ana ƙaurace masa, ko ƙauracewa ja'izi, ko ƙauracewa a matsayin mustahabbi, ko ƙauracewa ta wajibi, da gwargwadon halinsa ana ƙaurace masa. Idan ƙauracewar akwai maslaha a cikin sa, shi za ta gyara shi. Idan har an ƙaurace masa zai gyaru, ya natsu, ya ga kowa ba ya fita sha'aninsa, to wannan zai ja hankalinsa ya gyaru, to wannan sai a ƙaurace masa, wannan sai zama wajibi a ƙaurace masa. Idan kuma ya kasance ko an ƙaurace ɗin ba wani gyaruwa zai yi ba, to dan sai a duba a gani da ƙauracewar da rashin tawa ya fi amfani, sai a duba wa ya fi dacewa, ya fi zama maslaha. In an kusance shi za a iya janyo shi a gyara masa, a masa wa'azi ya gane, ko ba zai yiwu ba. Abin da aka fahimta to da shi za a gina a ƙaurace ko kara ɗaure a ƙaurace. Amma abota da shi wannan baya halatta, kamar da mai Ahlari ya ce wala yahillu lahu suhbata fasiqin, baya halatta gare shi yayi abota da fasiki, wala mujalasatahu, haka baya halatta ya zauna a majalisi ɗaya da shi illa bid darurati, sai dai idan mota ce ta haɗa ku, mota ta haɗa ku, larura ta haɗa ku, to wannan babu matsala akan wannan. Wannan kenan. Da aka kaga al'amarin fasiki abu ne wanda yake, al'amarin fasikanci abu ne wanda yake mai girma. Idan wani ya tambaya ya ce to akwai iskali cikin wannan lamarin, saboda muna da wata ka'ida nan da aka ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum, haka ayar ta ce ko, wa in taf'alu fa innahu fusuqun, kuna aikata hakan to kun zama fasikai. To suka ce to akwai wata ka'ida da za ta kawo mana rudani a nan. Ka'idar ita ce annal fisqa la yattasifu bihi al-fa'ilu illa idza takarrara minhu. Fasikanci ba a sifata mutum da shi sai idan ya maimaitu. Idan ya yi mai? Idan ya maimaitu, kayi so ɗaya, kayi so biyu, kayi so baka, to sai a ce maka fasiki. To shi kuma wannan Allah ya ce wa in taf'alu, kuna yi shikenan kun zama fasikai. To nan kaga akwai mai, akwai wani abu da ya samu na iskali. Amsa a nan malamai suka ce Alqur'ani ya riga ya yanke hukunci. Alqur'anu yahkumu wa la yuhkamu alai. Alqur'ani shi yake hukunci, ba a hukunci a kansa. Ku ajiye ka'idar ku can ta yi aiki wani waje, amma ban da nan. Ku ajiye ka'idar ku can wani waje ta yi aiki, amma ba da nan ba. Duk wanda ya yi cutar wajen bayar da shaida, mai bayar da shaida ya zo cutar ko mai rubutu, ko kuma ku kuka cutar da shi, to kun zama fasikai. Waɗancan abubuwa da muka ambata za su rattabu a kanku, sai dai idan mutum ya tuba, ya gyara, ya kyautata tubansa, to ana iya wato ainihin karɓan shaidansa da abubuwa da ya kama da haka. Sannan kuma a nan za mu fahimci cewa wato shi aiki na fasikanci idan an yi shi baya fitar da mutum daga imani kai tsaye. Ba a sifata wanda ya aikata fasikanci da kafiri. Da Allah ya ce fa innahu fusuqun bikum, zai zama fasikanci game da ku, zai fitar da ku daga da'a ga Allah, ya kai ku zuwa cikin sabon Allah. Kaga ba a fitar da su daga cikin imani ba. Amma alfusqul mutlaq, fasikanci wanda yake sakakke, wannan shi yana fitarwa daga imani, yana fitar da mutum domin fitarwa ne daga da'a gaba ɗaya, to yana cire mutum daga imani. Idan mutum ya yi fasikanci wanda ya wato wanda yake al-mutlaq, ya fice daga yi wa Allah da'a gaba ɗaya, ya zamo shi ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da ibada, ba ruwan shi da kaza, ya bijire wa addinin gaba ɗaya, ya fice duka, sai dai kawai sunan ne yana ganin cewa shi musulmi ne. To wannan akwai wani abu da ake cewa kufuru i'radin, kafirci na bijirewa addini gaba ɗaya. To wannan sai aya Qur'ani da Allah ta'ala yake cewa fa amma faman kana mu'minan kaman kana fasiqan, sai ta tabbata a kansa. Afaman kana mu'minan, shin wanda ya kasance mumini ne kaman kana fasika, zai zama ɗaya da wanda ya zama fasiki ne? Yace la yastawun, ba za su zama ɗaya ba. To mai hukunci? Fa amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Amma wanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, to suna da aljannar makoma, ita ce makomarsu, kuma liyafa ce game da abin da suka kasance suna aikatawa. Wa amma allazina fasaqu, amma wanda suka kasance fasikai ne, sun rabu da da'a gaba ɗaya, fa ma'awahumun naru, to makomarsu ita ce wuta. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, a duk lokacin da suka yi nufin fita daga cikin wutar sai a mayar da su a cikinta. Wa qila lahum zuqu azaban nar alladhi kuntum biha tukadhibun, sai a ce kuntum bihi tukadhibun, sai a ce ku dandani azabar wutan nan da kuka kasance da shi kuke game da shi kuke karyatawa. Da haka kaga fasikanci al-mutlaq, ka fita daga da'ar Allah gaba ɗaya, wannan yana fitar da mutum daga musulunci, Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Wayannan gabobin Su ma akwai bayani a cikinsu, kuma lokaci yayi da aka sai mu bar su. In muka zo darasi mai zuwa sai mu tashi wattaqullah. Kuma ina ƙara jaddadawa dai, kuma dai wattaqullah, mu ji tsoron Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.